Gaskiyan yana da ɗaci. In ka faɗi gaskiya, sai a zata ko kana ƙoƙarin ka yi attacking ɗin mutane ne ko wani abu. Ina so
Idan kotu ta ba da oda, ta ba da umarni, ko ka yarda da umarni.
Mansura Isa ta tona asirin dalilin rabuwarsu da Sani Danja. Halin da jihar Kano ke ciki kan sarauta. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Mansura Isa fa ta ɓallo wata magana inda ta bayyana wa jama'a cewa ga dalilai ƙwarara da suka jawo rabuwarsu da Sani Danja. Sannan kuma bayan sun rabu ga abubuwan da suka faru, yadda Sani Danja bai nuna kulawa a gare ta ba. Sannan kuma wannan magana da ta yi bata fito ta bayyana cewa lalle Sani Danjan ɓaro-ɓaro take nufi ba, sai dai ta yi zagin kasuwa ne, wato kamar yadda Hausawa suka ce, kowa ya zagin kasuwa ya san da wanda yake. Sai dai kuma a shafin TikTok wannan bidiyo ya karaɗe sada zumunta, wato ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a halin yanzu ake ta cece kuce kan wannan lamari. To masu sauraro, ga nan faifan bidiyon dai sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Gaskiyan yana da ɗaci. In ka faɗi gaskiya, sai a zata ko kana ƙoƙarin ka yi attacking ɗin mutane ne ko wani abu. Ina so dai yau ne in yi magana akan yanda ake saki a Afirka gabaki ɗaya. Ba zan kawo ƙasar Turawa ba, zan ce duk duniya ba, domin Turawan ma sun fi adalci akan mu Musulmai. Turawan da ba Musulmai ba sun fi adalci, sun fi wa matansu adalci. Kuma abin da Musulunci ya ce namiji ya yi wa mace, in har shi ya nemi saki ko shi ya yi niyyar sakinta, ba ita ce ta nemi saki ba, to duk gabaki ɗaya ba wanda ake yi. Akwai mutum da ita ce take neman saki, kuma akwai abin da uku ba kenan. Sannan kuma akwai abin da Musulunci ya ce, adalci. Musulunci ya ce namiji ya yi wa mace adalci. Yanzu tsakani da Allah, tsakani da Allah, ina ake yin wannan? Mu Musulman, waye ne yake ya saki mace ya mata adalci? Akwai fa, ba wai babu ba, gaskiya. Akwai wacce na ga mijin da ya sake ta, ya bata gida, ya bata mota, ya duk wani abu da ya kamata, duk wata yana bata salary, kuma ya sake ta. Amma ya gaya mata cewa ranar da kika yi aure, duk wannan daɗin da kike ji a ƙarƙashin na, ya ce duk sanda kika yi aure, wannan jin daɗin zan yanke miki, ba don kuma domin daga wannan lokacin da kika yi aure kin zama ke ba muharrami na, ni ba muharramin ki ba ne ba. Kuma ta yadda, kuma ya dinga kula da ita, ba abin da ko ba ta da lafiya shi zai je asibiti ya kula da ita, ya biya kuɗin asibiti, ya yi komai, har lokacin da Allah ya ta samu miji ta yi aure. Daga lokacin da ta ba wai gida da miji ta yi aure, daga lokacin da ta ba wai gida da motan da ya bata ba wai ya anshe ba ne ba, bai anshe ba, ya ga ya ba mata halak malak. Amma kuma duk wani abu da ya kamata, kamar ciyarwa da yake mata da biyan kuɗin lafiya, sai ya yanke, ya daina mata, kuma ya daina communicating da ita. In ma akwai wani abu da yake so ya yi ko yake buƙata a wajen ta ɓangaren 'ya'yansa, to sai ya yi wa mijinta magana, shi kuma sai ya abin da ya dace. Gaskiya akwai, ba wai babu ba, amma ni abin da yake bani mamaki, kuma gwamnati ba sa cewa komai. Ni ina son gwamnati su dan mai da hankali wajen sakin 'ya'ya da ake yi. A sake yarinya, a yi mata sakin wulakanci, ₦10 ba za a bata, kuma kafin ya aure ta zai hana ta aiki, zai hana ta sana'a, zai hana ta mu'amala da iyayenta, kuma shi kenan sai mata sakin wulakanci. Wani ma cewa zai masa tiran da yake a jikinta mata je ta tube ta dawo mai da shi, ai nashi ne. Akwai wanda kuma ba bata ma yi laifin komai ba, kawai zai ji kawai shi matan ta ishe shi, kawai yana son sabon jini. To ina adalcin da aka ce a yi a Musulunci? Ina adalcin da aka ce namiji ya yi wa mace a Musulunci? Ina yake a nan wajen? Ya kamata fa malamanmu ku tashi ku dinga yawan wa'azi akan wannan abin. Wallahi malamanmu, kuna magana cewa yarinya kyakkyawa tana rawa a TikTok, tana menene, tana waye. Wannan abin ya zama ruwan dare a tsakaninmu mu Musulmai. Wallahi, wallahi ya kamata a ce malamanmu ku tashi tsaye ku dinga wa maza wa'azi. Ko da kun ji labarin mace namiji zai aure, ku zaunar da shi ku mai wa'azi fa, in kaza ya faru ga abin da ga haƙƙinta da ke kanka, in kaza ya faru ga haƙƙin da yake a kanka, dole ne ka sauke shi, dole ne ka sauke shi. Mace za ta auri namiji 40 years, 50 years, 25 years, 10 years, za ta sacrifice everything for him. A rana ɗaya, a tsaka ɗaya, zai tashi ce shi yana sai ya sake ta, kuma zai sake, yana sakinta sati ɗaya ba zai yadda ta yi a cikin gidan shi ba. Sati ɗaya, wannan one week, ba zai bari ta yi a gidan shi ba, zai kore ta, ya ce ta tafi. Ina daga ina za ta fara? Yaushe yarinyar ta yi aure shekara 20 da ya wuce, ina za ta iya coping da zaman gidan iyayenta? Alal misali a ce gidan iyayenta ba people that are doing well ba ne ba.
Daga ina za ta fara? Kuma ya tashi sakinta, zai haɗa ta da 'ya'yanta, ya haɗa ga baki ɗaya ce su tafi.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine halin da ake ciki a jihar Kano fa ya fara ɗaukan zafi, domin a halin yanzu abubuwa sun ƙi daɗi, inda mabambantan ra'ayoyi da manya-manyan masu sharhin fikirar siyasa suke ta yin sharhi akan wannan lamari. Lalle abubuwa a jihar Kano sun cakuɗe, domin kuwa wannan rikicin sarauta ita ta ɗauke wa al'umma hankali. Lalle wannan abubuwa da suka faru sun kasance ɗaya daga cikin abubuwan da suka faru a kwanakin nan wanda suka ɗau hankali matuƙa gaya a shafukan sada zumunta, inda ake ta rikici tsakanin masarautun guda biyu, wato ɓangaren Sunusi Lamiɗo da kuma ɓangaren Aminu Ado Bayero. Lalle wannan abu ba mu da magana, sai dai mu ce za mu kawo muku yadda manya-manyan masu fikiran siyasa suka yi sharhi kan wannan lamari. To masu sauraro, ga nan faifan bidiyon sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wato, wata 'yan magana zan yi a gaggauce wacce matsalar mu jihar Kano ne. Wannan faɗa da ya dawo faɗan daba, wallahi abin tashin hankali ne a ce jiya ba a yi sallar Juma'a a unguwar Ja'in ba. Dole gwamnati ta tsaya ta fuskanci abin da yake gabanta. Ita kanta gwamnatin ta ki ta tsaya da ƙafafuwanta, ta tsaya da gima da masarauta. Ga abin da yake haƙƙi na kanta. Wannan faɗa da an manta da shi, faɗan daba. Amma jiya kar ka ga irin ta'annacin da 'yan daban nan suka yi. Yanzu kowa duk wanda zai shige ta hanyar Ɗorayi ko zai shige ta hanyar Ja'in, wallahi Allah gabansa a faɗe yake. Allah Allah yake ya shige ta gurin. Saboda rigingimun da waɗannan matasa suke yi. An bar yara babu aikin yi, an bar yara ga su nan birjik, kowa sai dai abin da ya ga dama yake. 'Yan siyasunmu sun ɗibe kuɗi sun gina iyalansu, sun ɗibe kuɗi sun kai ƙasashen waje. An bar 'ya'yan talakawa sun fara zama 'yan iska. An bar 'ya'yan talakawa babu ilimi, babu sana'a. Gina ma ma'aikatun, maimakon su gina kamfanonuwa a ƙasashen mu, a'a, ɗiban kuɗin suke suna fitar da su waje. To yanzu gashi abubuwan da muke gani. Wallahi gwamnati ya kamata ta tashi tsaye akan wannan faɗan daba. Faɗan yayi yawa. Faɗan yayi yawa. Kullum a dinga kashe mutane, a hana mutane neman abinci. Yanzu duk wanda yake sana'a a wannan area sai dai ya haƙura. Wallahi ba zai iya neman kuɗi ba saboda hankalin kowa ba a kwance yake ba. To muna Allah wadai da wannan faɗace-faɗace da ake, kuma muna kira ga gwamnati lalle lalle ta ɗau mataki akan wannan faɗa da ake. Matasan nan zaman banza suke, wallahi ba aikin yi ne da su ba, shi yasa kullum cikin rigima suke. Kullum duk wanda bai da aikin yi dama shi burinsa ya yi tunanin inda zai dinga zuwa. To su babu inda za su je, dole ne su zauna a gidaje, tunaninsu yana gurɓacewa, suna addaban mutane. Allah ka sa mu cika da imani, kuma Allah ka tsare mana duk wanda yake so ya kawo mana fitina a jihar Kano. Ubangiji Allah ka yi mana maganinsa. Allah ka tarwatsa shi, Allah ka wulaƙanta shi, Allah kar ka bar shi shi ma ya zauna lafiya.
Idan kotu ta ba da oda, ta ba da umarni, ko ka yarda da umarnin nan ko baka yarda da shi ba, ko kana ganin kotun tana da hurumi ko ba ta da shi, ko kana ganin kotun ta zauna a inda ya dace ta yi wannan hukunci ko ba ta yi ba, kai a matsayinka na wanda kake ɗan Najeriya ko wanda kotu ta ba da oda a kanka, wannan abin da kotu ta faɗa wato ya zama wajibi a kanka har sai ranar da ita wannan kotun ta jingine umarninta ko kuma aka jingine wannan umarnin a bayan an ɗaukaka ƙara.
Haka.
To saboda haka a fahimta ta, musamman in gwamnatin jihar Kano sun samu kwafin odan nan, an kai musu oda, to lalle duk abin da suka yi, matakin da suka yi bayan an kai musu oda, haramtacce ne. In ko ba su samu ba, kamar yadda barista ya ce, idan suka karanta a jarida ya dace su yi aiki da shi, amma a doka bai zama wajibi su yi aiki da shi ba sai an sadar da su da wannan hukuncin kotun. Kuma abin da yasa nake jaddada cewa mu gane cewa ba daidai ba ne in har an kai musu odar, haka muka zo muka faɗa akan Ganduje lokacin da ya bi cikin dare ya ba wa sarakunan nan sanda guda huɗu bayan kotu ta ba da umarnin cewa kar a ba su. Da Abba Kabir Yusuf ya sa hannu akan wannan dokar, ya kuma yi wannan magana cewa duka yanzu babu sarki kenan, na dawo da Sarki Muhammadu Sanusi, a lokacin nan babu odar kotun ko kuma mu ba mu san da ita ba.
Kaga kenan za mu ɗauka bayan wannan sanarwar ne. To kaga wannan odar ita ma bata shafi dawo da Sarki Muhammadu Sanusi ba, ya dawo daga lokacin da aka sa hannu a dokar duka daga lokacin da Abba Kabir Yusuf ya ce na dawo da Sarki Muhammadu Sanusi, ya dawo. Takardar da aka bashi ranar Juma'a ba sai an bashi takarda zai dawo ya zama sarki ba. Wannan abu na biyu da nake so mu gane kenan. Abu na uku shine akwai magana.
To ma sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen labarin, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanunsu. Kun dai ji cewa Mansura Isa ta tona asirin dalilin rabuwarsu da Sani Musa Danja, inda a halin yanzu ta ce ita fa ta riga da ta yi sabon aurenta, sannan kuma lokacin da suka rabu da Sani Danja babu abin da ya taimake ta da shi. Kana kun ji cewa halin da jihar Kano ke ciki kan rikicin sarauta ya ɗau ɗumi, domin a halin yanzu manya-manyan masu ba da fikira sun bayyana halin da ake ciki a halin yanzu. To ma sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.